أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, muna maimaitawa ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Assalamu alaikum.
Allah gafarta malam.
Barka dai.
Wannan ‘'yata ce, wannan matata ce.
Na'am.
Na aurar da ita kimanin shekara 3 kenan.
Na'am.
To har yanzu Allah bai bata rabo ba.
Na'am.
Yanzu ina zaune a gida mijinta ya zo ya ɗaga min hankali.
Na'am.
Wai an aura mai da juya.
Na'am.
To sai aka bani labari in na zo gurinka.
Na'am.
In dai akan wannan matsalar ne, an ce min in na zo insha Allahu za a samu mafaka.
Insha Allahu, muna ba da magani na haihuwa da izinin Allah, da yardar Allah, taimakonsa, da ƙarfin ikonsa, da izzar Allah, da mulkin Allah, muna ba da maganin haihuwa. Dama Allah cewa ya yi, yuhibbu liman yasha'u inasa wa yuhibbu liman yasha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu liman yasha'u aqima. In Allah ya ga dama yakan ba wato mutum namiji ko yakan ba shi ‘ya mace. In ya ga dama ya haɗa ma namiji da mace, in ya ga dama kuma ya bakka wanda baka haihuwa. Haka Allah yake. Wata macen za ka ga in aka aure ta ai ta haihuwar maza kawai ko mata kawai ko maza da mata, ko kuma wata ka haihe ta ma ba ta haihuwa, ka aure ta ba ta haihuwa. To idan aka samu irin wannan, cikin yardar Allah, kamar yadda malamanmu na ɗibbu, ma'ana malamai na ɗibbu, malamai da suka karanci likitanci na addinin Musulunci. Da aka ce ɗibbu a yaren Larabci ana nufin magani. Ɗabibu mai ba da magani, kamar likita kenan. A wannan ɓangaren suke cewa lallai idan mace ba ta haihuwa akwai asababu, tunda Allah ya ce wa ja'alna li kulli shay'in sababa, mun sanya ma komai yana da dalili. Wani lokacin za ka samu sanyi ne ma zai zo ya ɓata mata ƙwayoyin halitta na mahaifa, ya zama ko da an yi abin da ake yi a samu haihuwa da ita, sai ka ga ƙwayoyin halittar sun lalace. Wani lokacin kuma zai zama sababin iska ne, jinnu kenan. To a taƙaice dai in mace ba ta haihuwa, in dai tana al'ada, mukan sa hannu a ciki kuma Allah yakan shiga. Lokacin da aka kawo mana wannan matsala ɗin, to za mu ba mutum magani. In muka ba shi wannan magani ɗin, to shi kenan zai saurara lokacin da al'ada ta zo kuma sai ya gaya mana, za mu gaya mai abin da zai yi. To insha Allahu za a samu haihuwa. A wannan karo ɗin ma, a wannan gaɓar nake son in gode ma Allah, saboda akwai wata baiwar Allah a ƙasar Yola, ba ta haihuwa, an yi yawon haihuwa, neman haihuwa, duk inda za a je babu. Allah cikin ikonsa, cikin luɗufinsa, cikin tausayinsa da yake ma bayansa, yanzu dai tana da cikin na biyu. An haihi na farko an yaye shi, yanzu tana da cikin na biyu. Muna gode ma Allah akan wannan sosai. Godiya mafi watan ƙarshe, mafi watan girma, mara adadi akan wannan. Iya tambayar da kake da shi kenan ko akwai wata tambaya?
A malam, ba guda ɗaya ba ce.
Na'am.
Ai malam, duk mutumin da ka ji an ce na bada maganin haihuwa, to za ta iya yiwuwa ba ma iya na haihuwar ba ne ba.
Na'am.
Akwai wasu magunguna, sirrika wanda Allah ya ɓoye a tattare da shi, kuma yakan iya taimaka al'ummar manzo Allah a kansu.
Tabbas, a nazarin da muka yi wa mafarki cikin shekara 26, mun yi bincike, mun gano watan abubuwa da dama kuma wanda ya kamata al'umma na musulmi a taimaka musu. Dole in za ka yi nazarin mafarki, dole za ka tafi akan bincike akan shaiɗan. Shi shaiɗan ɗin nan, tunda Allah ya ce kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizzalimina badala. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal arda wala khalqa anfusihim ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda a cikin Suratul Kahfi. Allah ya yi bayanin shaiɗan, ya ce shi shaiɗan aljani ne, yana daga cikin aljanu. Malaman tafsirai sun tabbatar da wannan a cikin littattafansu, su Imamu Ɗabari, su Ƙurɗubi, su Sa'adi, su Bagawi, su Tahariri, Aisar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi, Alusi da Suyuɗi da sauransu. Suka ce shi aljani ne, kana minal jinni, yana daga cikin aljanu. Saboda haka dole mutum ya nazari akan aljanu, saboda me? Mafarki akwai na Allah wanda Sheikh Abdul Ghani Annabulsi a cikin muƙaddima ya kawo cewa mala'ika Siddiƙuna shi ke kawo hoton mafarki na abin da ya wuce ko abin da ake ciki ko wanda zai zo. To akwai kuma na shaiɗanu, shine na aljanu. To kaga dole in kana son kai nazari akan mafarki, dole ka yi nazari akan shaiɗan da kuma zuriyarsa, su ne ainihin aljanu, ‘ya'yansa kenan. Kamar yadda Annabi Adam zuri'arsa, duk wani ɗan adam ake ce mai watan kamar zuri'ar Annabi Adam.
Haka shi ma duk wani aljani zuri'ar shaiɗan ne. To dole sai ka yi nazari akan shaiɗan, rayuwarsa da sauransu, da ma sababin da ya sa aka koro shi daga aljanna da sauransu, da kuma zuriyarsa da yanda suke. Akwai aljanu na ruwa, akwai na tudu da sauransu. To sai kuma ka gane ta ya ake ana yin sihiri, sannan ya ake ana karya shi. To in ka gane wannan, za ka taimaka wa mutane. Wannan zamani da muke.